Ƙungiyar mawaƙa da jarumai da aka fi sani da 1313 ta tatike lalitar murmushin mataimakin shugaban ƙasar Najeriya. Wasu bidiyo da hotunan 'yan 13-13 da ya karaɗe shafukan sada zumunta a ƙarshen mako ya nuna gasar ƙwarewan jarumai a iya wankan shiga bila. Sai dai wasu 'yan ƙasa sun fara tagumin tunanin cewa kada a ƙara amfani da jaruman wajen tatike musu ƙuri'u a 2023. Ministan fifita wa 'yan ƙasa talauci a Najeriya ta ce fifitan da suke yi wa 'yan ƙasa da 5,000-5,000 na share musu zufan talauci. A wasu wuraren ma daɗin fifitar har kuka take jefa masu amfana. Sai dai wasu na ganin hakan tamkar lashe kurwan 'yan ƙasa ne a zaɓen 2023 a Najeriya. Matashin da ya sami jakadancin ƙauna a zukatan jama'ar Mai Gatarin jihar Jigawa, a yanzu 'yan gida a ciki da waje sun ɗauki gatarin sare masa hanyar shiga zauren majalisar jiha. Tijjani Abdullahi Ɗan Kumbo shi ma ya shiga jerin zababbun matasa a jiha. Kyauta da halin girma irin na TJ da kuma zaman koyon aikin mulki da girmama na gaba maɗi ne da jama'arsa suka ce za su yi amfani da su wajen wasa gatarinsu a jihar Jigawa. Tattalin arzikin masoyan Hausa Guy a Twitter yana ƙaruwa fiye da na wasu gwamnatocin jihohi a Najeriya. Kawo yanzu masu amfani da harshen Hausa a Twitter suna ci gaba da tattakin zuwa following da danna mana notification, kuma su ma jami'an na ɓoye a nasu ɓangaren suna ci gaba da cika alkawarin "Do me I do you" ga mabiyan namu na Twitter. Wata kyakkyawar dillaliyar budurwa a Zaria za ta fara dillancin murmushi kiran Zazzau. Ubaida Ahmad da aka fi sani da Siyama a manhajar TikTok ta kware da kasuwancin hijabai da abaya na mata a yanar gizo, kuma bullar kasuwar murmushi a Zaria ya sa Siyama 'yan lukuta zuba jarin fara sayar da murmushi da hijabai ga matan TikTok. Kuma idan kuna buƙatar murmushi ɗan London ko na Amurka, to ni ma Hausa Guy ina ba da nasari. Bar ma na bakku da murmushin taɓa kalashe kiran China.